Barka da safiya masu kallon mu, barkanmu da uwar haka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Shehu Muhammad Saminu, wanda za mu kasance a cikin shirin na Barka da Safiya na wannan safiya. Kuma shirin Barka da Safiya, kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake ilmantarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa, inda muke tattauna ta musamman mu kawo muku shirye-shirye daban-daban da kuma waƙoƙi masu daɗi domin jin daɗin ku da iyalanku. Amma kafin nan masu kallo, ku dakace mu.
A iya sani na, kowace amarya tattala ta ake yi a ririta ta, amma ni a nawa ɓangaren ba haka ba ne ba. Kazar da ake zuwa a sayi bakin amarya da ita, ni ban samu albarkacinta ba. Awara ya kawo min da biredi, ita ma awaran da biredi shi ya cinye kayansa.
What?
Kwanaki dubu sun shuɗe.
Amma wannan maganar ba magana ce da zaki shiru a kanta ba. Dole ki sanarwa da iyayenku.
Kan ki kuskura, kan na ji kan na gani.
Wa kake ganin ya zo ya min wannan mugun alkaba'in?
Isha. Isha ita kaɗai ce za ta iya aikata mana wannan mummunan aikin.
Ka fito da ni daga gidanmu, ka lalata min rayuwa, sannan yanzu ka zo ka ce za ka ma haka akan wannan banziya ɗayar ƙauyen?
Ni ai gani na yi abun farin ciki ne ya same mu.
Kin kunno masifa da bala'in da cikin gidan nan yayi kaɗan a kashe shi. Jama'a ku fito za a kisa a gidan nan.
Na san halinki. Ba shan maganin zaki barke.
Me kake da kanwar abokinka a ɗakin hotel?
Ya haƙuri dan Allah.
Rabin shiru, munafikin banza, munafikin wofi. Kana nufin baka san abin da yake aikata ba?
Babu ne, babu kai. Sai dai ka nemi wani uban ba ni ba.
Hankalinka yanzu ya kwanta.
Na Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni.
Mai raho, abin da nake so da ke kawai ki bani haɗin kanki, ni kuma zan shagwaba ki, zan share miki dukkan wasu kukanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke kika ta ke tsira ko? A yau ɗin nan sai na kashe ki kamar yadda ke kashe mahaifiyata da mahaifina da ɗan uwana.
Barkamu da dawo masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda za ku ga jerin shirye-shiryen da za mu kawo muku da tattauna da zami da kuma waƙoƙi da za mu sa muku don nishaɗi da kuma sa muku farin ciki a cikin rayukanku. Yau take Juma'atu, babbar rana, rana mai albarka, rana da ake so a yawaita ibadu da gaishe da gaishe, wato yan uwa da abokan arziki, ba don komai ba saboda samun falala a cikin wannan rana. Barka da safiya.
Barkan ki dai.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ya aiki?
To alhamdulillah.
Yau take ranar Juma'a.
Haka.
Ƙasar rana ne da ake son a dinga yawaita ibadu da kuma gaishe-gaishe ba don komai ba saboda samun falalar cikin wannan wato ranar Juma'a ta babbar rana. Yana da kyau mu gaya masu kallo irin ayarin abubuwan da muke ɗauke da shi. Za mu fara buɗe shirin da nasiha
wanda babban malami ke zuwa ya gabatar a nan tashar Farin Wata Sha Kallo.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku kusan malamanku
wanda muke karɓowa daga sashen Hausa na BBC London.
Har ila yau za mu je mu ɗauko muku hada-hadan kasuwanci
wanda muke kawo muku da wato a nan tashar Farin Wata Sha Kallo, inda muke shiga lungu da saƙo domin jiyo hawa da sauka na kayayyakin masarufi.
Akwai wato mahangar zamani da zai zo muku
wanda ita ma muke karɓowa daga sashen Hausa na BBC London.
Sai kuma shiri na musamman
wanda muke kawo muku wato akan binciken abubuwan da ake amfani da su da kuma yacce ake sarrafa su.
Ya ayarin abubuwan da muke ɗauke da shi a yau take Juma'atu babbar rana, da wayannan za mu fara kuma su za mu kakkare shirin namu wato na Barka da Safiya. Shehu, a yau na ga ya dace mu ƙara magana ko kuma faɗakar ga mata ga baki ɗaya wanda suke zuwa suke canza lau'in fatansu ko kuma wani sassa na jikinsu ba don komai ba saboda yin gaye ko kuma rashin so a tsufa da wuri. Mata da yawa suna wato riskin rayuwarsu, suna haɗa rayuwarsu don ganin cewa sun yi wasu abubuwa akan batu da ake so ko kuma wanda za a burge miji ko kuma an yi shi ne don kwalliya.
Ko kuma ƙilla ba a so a tsufa da wuri, bari a yi shi dan na ga wancan bata tsufa ba, ni ma bari yi saboda kan na tsufa. Tsufa ai abu ne wanda kowa zai tsufa, amma kuma kowa da yanayin irin jikin shi. Wasu ma za ga cewa manyan malamai suka ce in kana yawan yin salatin Annabi ba lallai ba ne ka tsufa da wuri, duk da dai an san tsufa dole ne, amma za ga cewa lau'in fatan ka tana nan kafin tsufar ta zo maka ta sauka gabaki ɗaya.
Ko kuma
Akwai kuma wasu za ka jikinsu na Fulani ne, za ka suna da tsamararren jiki, duk yadda ka kai ba za ka ga alamun tsufa ba, amma sai dai kawai ka ga wani waje ko kuma wani ɓangare daban ya dan tattare, wanda za ka in ma ba wai ka ƙura ido ba ne, ba lallai ba ne ka gane tsofaffi ne ko kuma sun tsufa. Amma zamani sai ya zo mana da wasu abubuwa. A da Shehu, mata da yawa suna yin gyaran jiki don ganin cewa an gyara lau'in fata, an yi wasu abubuwa na gyaran abu jiki da masu makamancin haka, inda za ga cewa an sai magunguna na bleaching wanda suke shafa a fuskar su su yi kyau, ko kuma a je gidan gyaran jiki a yi gyaran jiki na gargajiya namu. Ana tafiya sai aka ga cewa abu ya ci gaba, wanda za ka ga cewa wasu matan suna zuwa suna wasu abubuwa na ganin cewa yau idan baki da shape mai kyau za ki je a saka miki wato wanda ake sakawa. Ta kai har ana duba a ga shapes ɗin da kike so, akwai shape ɗin Coca-Cola, akwai shape ɗin kaza da zaka je ka yi don ganin cewa ka fito da wani siffa a jikinka. Wasu kuma za su ce kai, ni tumbin nan ba na so, ina son na rage tumbi. Wasu su sha magunguna, wasu kuma su je a cire musu hanjinsu ko kuma a rage girman hanjinsu, ba don komai ba saboda ka rage ƙiba baki ɗaya. To ire-iren irin waɗannan abubuwa na ta afkuwa, sai aka zo yanayi ya ƙara canza, inda zaka je ka ga cewa an daina kaɗan ne ko kuma wanda ba su gama wayewa ba ne a yanzu a zamanin, sai ka ga cewa suna siyan mayuka suna amfani da shi. Amma kuma ni ina ganin ba rashin wayewa ba ne, ina ganin wanda suka fi wasu wayo ne suke siyan man ma su ɗan gyara fatan su. Ya kai da ana yin allura inda zaka je a samu a maka allura wai na vitamin C, inda zaka yi haske ka gyara lau'in fatanka. Ana tafiya sai aka zo kuma yayi ya kushe ma wannan, aka zo aka fara saka drip, wato a wajen gyaran jiki ne zaka je a tsuka maka allura wai shi drip na vitamin C ko na collagen ko kuma wasu abubuwa na gyaran jiki wanda zaka maka kai wasu awoyi yadda ka san baka da lafiya ka zaka zauna kai wa'annan awoyin kana zaune dan ganin cewa ka gyara lau'in fatanka. Ana tafe sai wannan facials ɗin da ake zuwa ake yi ta kai da cewa an fara facial inda za a ɗeba jininka a je a tashe jininka. To wannan ruwan da aka bashi ya kwanta aka tace ruwan jinin jikinka da aka tace, yanzu kuma da shi shine ake gyaran fuska, inda za ga cewa ana ɗiban wannan ruwan ana tsutsula maka a fuska, wai shi da sunan cewa wai vampire facial. To kaga batutuwa ya wuce saninmu ko kimaninmu, hatta kai da ana ɗiban jini ana amfani da shi wajen gyaran lau'in fata. In ka duba akwai mutane da yawa da suka samu kansa ta ɓangarori da yawa, amfani da magunguna da baka san da me aka kwaɓa shi ba, da sunan cewa na gyaran jiki ne, da kuma yin alluran nan da baka sani ba. Ka tabbata wanda yake maka allura ya je ya ƙware a wajen koyon allura, ka je ka bashi ya maka, ko kuma kana ganin cewa mutumin matar da take saka maka drip na ruwa ta iya ko kuma ta koyi dukkanin wannan abubuwa, har ka yarda da ita ka bata rayuwarka duk ta yi wa'annan abubuwan. Mata da yawa mun san akwai mutanen da suka rasa rayukansu ɓangarori irin ta wannan gyaran jikin. Akwai wa'anda har yanzu ko kuma an rasa cututtukan da ke damun su, ganin cewa wa'annan abubuwan na gyara ko kuma canja siffa ko kuma nau'i ya haddasa suka zamto har yanzu ba a gane me ke damun su ba. Wasu kuma suna nan suna ta fama da kansa ba don komai ba saboda wannan abun da suka je suna yi. So kaga cewa Bai kamata a ce kyan da Allah ya baka ka canza ba, ko kuma ka yi shi ta wani ɓangare ganin cewa wai dan mijina shi ya fi son mai shape mai kyau, ko shape ɗin Coca Cola, bari na je ni na gyara shape ɗina na zan, ko kuma mijina zai sake aure na ga yarinya ce, bari je ni ma na yi irin shape ɗinta, ba dan komai ba saboda burge ta. Me yasa shi bai yi wani abu da zai canza lau'in shi ba dan ganin cewa ke ma ki ƙaunace shi? In ka duba kuma wani yanayi, sai ka ga cewa mata, 'yan mata da yawa muna cutan kanmu, especially in ka duba a Kano, an yi yayin cewa mazan Kano ba sa son baƙaƙe sai farare, inda duk rabin 'yan Kano ko kuma a cikin kaso 100 kaso 90 sun je sun sai mayuka, duk da dai mai kwaba musu mamma ya rasu.
Sun koma farare.
Za ka ga cewa ana ta shafe-shafe, ana ta haske, ka ga kafa baka kirin, fuska farasol kamar ita ta yi kanta da ma makamancin haka. Har ka gani ma har ana canza wato hanci, a ce ina son point din mai bayro a mun shi yayi kaza. Dukkanin wannan canza lau'i ne ba don komai ba saboda na samu miji mai kyau. Ta kai da cewa, Shehu, ana yin wani abu inda za a ɗaye fatar ka, a ɗaye, a yanka, a ɗaye, a saka auduga, wai ana goge maka cikin fatarka, ko kuma ana sussuka maka wasu allurai da za a mayar maka shi, ba don komai ba saboda a fito maka da wani abu a nan don yayi kyau, ko kuma a saka maka wani dimple a nan haka in kana dariya ka fito. Dukkanin waɗannan abubuwa fanni ne wai na gyaran fuska ko kuma gyaran jiki da ake ta yi don ganin cewa wai namiji ya kanka yana so, ko kuma ka burge ma wasu. Sai ga wannan abun ba burgewa ba ne, rayuwarka kake jefa a cikin hatsari da har ka kai ga kana yin wasu abubuwan da bai dace ba. Ni ina zan kai ga ni na yarda a ɗeba jini na, Shehu, ana kuma dawowa ana min alluran jinin a fuska, kuma ana cewa wai ana min facial, sauran jinin ma a ƙara safa min a fuska ana goge min da shi. To me yasa baran zauna da kyan da Allah ya bani ba, ina ta yin salati kamar yadda aka faɗa, wanda an san cewa yana gyara lau'i, yawan ma alola shi ma yana saka ka ƙara haske? To me yasa ba za ka yi wannan abun ba? Me yasa za ta kai ga sai ka ɗeba jinin jikinka? Ni ina ganin cewa ƙazanta ne. Duk inda za a ce jini an san ƙarni gare shi, kuma an san ƙazanta ne wannan abun, wallahi ba zan yarda a ɗeba jini na ba har kuma a ce wai ana facial, ana gyaran mun fuska da shi. Duk da in ka ce kai mai tsafta ne, gyaran jiki zaka je kai, to me yasa zaka yadda a ɗeba abu najasa da ka san najasa ne kuma ana zuwa ana shafa maka a jiki?
To a gaskiya ne, na gode wa Allah da wannan batu ya fito a bakin mace. Saboda a hakika suna ganin cewa lallai ci gaba ne, amma kuma ci gaba mai haƙar rijiya ne, duba ga abubuwa Ci baya ne, duba ga abubuwan da kika lissafo tun farko yadda aka fara har zuwa yanzu yadda aka tsinci kai.
Ci baya ne.
To abin da zaki lura da shi, akwai halitta ta Ubangiji wanda cewa duk gyaran jikin da zaki idan yau kullum haihuwan wato matan nan ake, ba za ki taɓa kai na wata ba. Duk yanda zaki ba ki wato yi abun da Allah bai baki ba, ko kuma halitta ta Ubangiji wanda yake ciki zaki canza ki naki wanda kike buƙata. To wannan gaskiya ni ina ganin ba wai ƙazamta, ba wai tsafta ba ce ba, kuma gyaran jiki ne. Akwai gyaran jikin da yake halak da ya kamata zaki yi, wanda a gargajiyance ko kuma a addinance a shari'a ya zo, amma kuma ba irin na wato ƙarya da yaudara da gasa da wasu abubuwa da ake duba. Domin abin da ya sa na ce ƙarya ce kuma yaudara ce, kina yaudaran kanki kuma da son zuciya. Wannan abun ƙarya ne, kuma kun san har ma da suna da aka sa mashi wai a cuci maza. To kin ga cewa an san cewa cuta ce wannan abu, ba haka yake ba. Kuma wannan abu, abun da ya sa na faɗi haka ya kai ga
To ai baka sani ba ma, kafin ka yi nisa, Shehu, a cuci mazan kala-kala ne. Sai ka faffance musu a cuci maza. Akwai na gashi, akwai wanda ake saka na duwawu, akwai wanda ake saka na nono, akwai kuma a cuci mazan da ake yi shi karan kanshi na lau'in fata, inda za ga cewa an yi wani abu, na manta na gaya maka, na cewa akwai wani abu da ake sakawa, an yi shi ne kamar mask. Kawai in ka tashi za ka saka a fuskar ka, za ta rufe maka asalin fuskar ka gabaki ɗaya, wanda zai covering maka jikinka kuma zai daidai da fatanka ka fita. Za a yi siffanka da komai, amma irin an maka cosmetic, an gyara shi, an yi komai, sai dai kawai ka sha. Akwai kuma a cuci maza da zaka ga cewa ka je ka yi kwalliya wanda an canza maka dukkanin wani siffarka gabaki ɗaya. In ka tashi ka yi wanka ka cire wannan kwalliya ne, za ka cewa lallai ka yi zaɓen tumun dare.
Na'am. To a wannan abu ya sha faruwa, musamman irin kwalliyar da kike faɗa na cewa duba ga mata da yawa sun shiga irin wannan yanayi din, saboda kamar da ka faɗa akwai 'yan mata wanda Kusan dukkan abubuwan da matan aure suke a gida su ma suna yi, kuma an sha ganin wannan abun sai ran da kika zo, domin wannan abun da ina jin labarin shi ne, amma akwai wanda na gani da bakin sa yake gaya mun hakan ta faru da shi, ba kai sati 2 ba da yake gaya mun maganar nan, shi ma ya ga irin wannan abun, ya aure ta, sai da ya je ya ga cewa ashe magunguna ne take sha da wasu abubuwa daban, shi ma dai kusan cikon ne take, ba wai a asalin halittar ta ba ne, a cuci maza take. To kin ga kamar yadda ka faɗa, a cuci maza yana nan daban-daban, amma muna magana ne game da abin da ya shafi jiki ga baki ɗaya, tun daga kai din har zuwa kafa, da allurai da shafe-shafe da cikon da ake yi na gashi ko kuma na wasu sassa na jiki, duk muna magana ne. Muka ce a cuci maza muna nufin duka komai da komai. So kin ga cewa mata, yan mata ma na waje ba a ba su a baya ba, duba ga wai suna neman samarin da za su yi. To kin ga wannan abun ƙarya ce, yaudara ce, son zuciya ce. Kin san cewa ba haka kike ba, ko kuma ran da kika tsinci kanki a yanayin da ba za ki iya siya ma kanki waɗannan abubuwan da kika fara amfani da su, kin san ya jikinki zai dawo, kuma kin san cewa ma a shar'ance haramun ne irin wannan abubuwan da kike yi, wanda ba tun da ba na asalin na ainihi na halak din ba ne kika bi. To kin ga cewa sai an zo an sha ganin cewa wanda ya yi aure shi ma sai da je ta wanke wannan kulliyan da ake heavy makeup ɗin nan kafin ya zo ya gane cewa a shiga yacca wato fuskar ta take. To an sha samun ire-iren wannan nan abubuwan da suke ma kashe aure ko kuma suke raba samari da 'yan mata, saboda duk yanda kike akwai wanda shi wannan ra'ayinsa ne. Mata ba su da ra'ayi ko kuma da zaɓi sosai akan wato mazaje, amma namiji ya fi kowa zaɓi da son abu a jikin mata, wanda zai ce kowa zai ce miki da abin da yake buƙata. Wani zai ce yana son doguwa, wani zai ce yadda kike ganin ki a bakan nan shi haka yake so, haka yake sha'awa.
Kowa da abin da yake so.
Kowa da abin da yake so. Wani zai ce gajera, wani zai ce fara yake so, wani zai ce baka yake so, wani zai ce wankan tarwada. To duk yanda kika zauna ci Allah halicce ki, wallahi ba za ki rasa mijin aure ba. Shi yasa a kullum inda mata suke faɗa cewa wai mazan ne suka jefa su a wannan yanayin, su suke cewa ba sa son baƙaƙe sai farare. Ba duka maza ba ne ba suke da wannan ra'ayin. Ke kika cuci kanki idan kika haƙura. In ma kina ganin kamar watakila irin wanda kalan da kike so ba zai zo maki ba, wallahi akwai wanda yana da komai din, yana da kuɗi, yana da duk wani abin da kike buƙata a duniya, amma kuma shi bakar macen yake so, wani shi gajera yake so, wani shi dogo yake so. To yanda Allah yake ke zauna a haka, kar ki je ki cuci kanki kamar yadda na faɗa, wanda watakila daga baya zaki zo ki rasa wannan dama, tunda duk waɗannan abubuwan da kika lissafa, Aisha, da kuɗi ake yin su, kuma kuɗi ne ba yan kaɗan ba. Inda a ce na asali wanda muka sani ne, kin ga wannan watakila cikin a sauƙi zaki samu wannan abun nan. Amma yanzu duk allurar da za a yi maki ta gyaran jiki, duk wani canza fata, wani a ɗaye maki fuska, a yi wa duk, kin san cewa ba ƙananan kuɗi ba ne za ki kashe ki wannan abu, kuma ba ki da tabbacin cewa za ki dawwama kina samun waɗannan kuɗaɗen. Kuma idan Allah ya tashi kama ki, duk wannan abubuwan da kike, akwai lokacin da zai zo dole tsufan nan za ta bayyana a jikinki, ko kuma kika zo kika samu wani shi, ko kuma ai an sha ganin wanda suke yin wato hatsari ko wani abu makamancin haka, wanda za ka samu rauni a jikinka, da ciwon shuga da kuma shi wannan canza launin fata da bleaching nan suna ba da matsala sosai wajen warkewan wato rauni a jikinka, ko kuma wani abu da za a ce za a yi operation, za a yi maka aiki a jiki, za a yi dinki da sauransu. Za ga cewa ana samun matsaloli game da waɗanda suke irin waɗannan wato canza launin fata ko kuma shafa wasu abubuwa ko kuma allurai. To kin ga cewa kana yaudaran kanka ne, kana cin amanar kanka ne, kuma kana saba wa Ubangiji ne, saboda ya halicce ka ce bai iya ba, kai ga yanda kake so a yi ka, ga yanda kake so a yi ka, ka zo kana yi ma kanka, sai Allah ya barka da iyawarka. Kin ga ƙarshe kai kuma ba za ka iya ma, idan wata cutar ta same ka ba za ka iya ma kanka wannan wato maganin wannan cuta din. A ƙarshe za ka ga cewa an zo an yi da na sani, ana kuma kullum ba sa abin bai zama izina. Za ka ga yadda wannan ta kare fa, amma har yanzu za ka ga cewa kana ƙoƙarin cusa kanka a cikin wannan wato yanayi din. To ni gaskiya a tunanina, namiji ba hujja ba ne ki cewa saboda kina son namiji mai kaza shine zaki sa ki saka ki fara sa irin wannan abubuwan ko gashi. Da zaka ji maza da yawa suna cewa suna son mai dogon gashi da sauransu, amma lokaci ya zo wanda ƙarin gashin ake, an riga an san cewa ko kina da gashin ma na gaske ba lalle ba ne ya tabbatar, zai ga cewa kaman wato ƙari ne. To kin ga wannan abu dai ba abu ba ne mai kyau, wanda kamar na faɗa cewa ya shiga ko ina har 'yan mata, musamman wannan tazarar haihuwa da ake yi da ake mannawa. Akwai lokacin da labari ya yi ta na cewa makaranta 'yan mata ne na wato karamar makaranta ta secondary school aka sami wata da irin wannan abun, ana dukanta, aka ga wannan shaidan cewa ta tsaga jikinta ta sa wannan abu na wato tazarar haihuwa tana budurwa. Da aka zo ana binciken ta sai aka samu kawayenta ko kuma mata da yawa a cikin wannan makarantun suna da irin wannan abubuwan. Kin ga tun kafin su yi aure har sun fara wannan abu. To haka shi ma a wannan launi na yaudara din na a cuci maza din da sauransu, Ko ina yana nan. To sai dai iyaye su tashi tsaye gaskiya, Aisha, da kuma faɗakarwa ta malamai inda za mu samu a samu sauƙin wannan wato lamarin.
Kuma abu na dubawa kuma na another ɓangare shine a duk lokacin da mata suke wa'annan abubuwan, akwai kuma ba shi kaɗai ba, kamar yadda na gaya maka, akwai kuma wani lau'i da ake bi, kamar na dimple ɗin da ake zuwa ake maka. Akwai kuma wani na nan na tattare, idan nan ɗinka ya tattare, shi ma za a ɗaye maka nan, inda za ka je a saka maka wasu allurai, a ja a matsa fata.
Ƙasan idanu.
Akwai kuma fatar fuskar gabaki ɗaya in ta yi slacking da ake zuwa za a je a ɗama fatan sosai, ba don komai ba saboda jikinka ya zama very firm.
A ɗame ta.
To ba nan kaɗai aka tsaya ba, Shehu, abin kuma ya koma har ga haƙori, inda wasu suke zuwa za su je su ga an yi bleaching ɗin haƙori, ba don komai ba saboda a yi haskaka haƙorin, don haƙorinka ya dafe, za a je a haskaka shi a yi mishi bleaching.
Ana kankaran haƙori.
Hatta kai da cewa ma ana zuwa ina wannan hushirya da ake yi, tunda an ce ita ma tana ƙara kyau, zaka ga cewa mata sun je sun yi shi ba don komai saboda ganin cewa su ƙara kyau.
Ita ma ana yin ta.
Kaga ire-iren irin wayannan abubuwan, kai ka cutar da kanka, ka sa ma kanka ciwo da karankacin kanka ba tare da ka san menene zai afku da kai ba, sai daga baya kuma a zo a tsance ka da ciwon kansa, ko kuma ƙasusuwan ku sun lalace, ko kuma jinin jikinka ma ya zo ya samu matsala, sai kuma a zo ana da na sani, ba don komai ba saboda wannan canza lau'i da ake so a yi don burge mutane.
To kin ga wannan batu da kika yi na haƙori, tabbas ana yin shi dan idanuwa wanda suna yin wushirya da kansu ko kuma a kankare haƙorin, wanda kuma an ma yi maganan wannan a shari'a, masu kankare haƙorin nan an san cewa haramun ne, amma kuma ana ci gaba da yi ko kuma a sa wani abu saboda haƙorin nan ya zama yana da haske.
Mm. Mm. Mm.
Sannan akwai wani abun da na taɓa gani ma a wata, ita kuma farcen ta ne, wato kumba ne, ba ta son irin wannan, ta je haka aka cire masa.
Mm. Mm.
Ina ga miki wannan shekaru da dama ne ma a lokacin, har kuɗin da aka cire har ina mamaki a wannan lokacin, ya za a ce cire mata kumba a ce har zai kai wannan farce.
Mm.
Haka aka je aka cire wannan farcen har aka bari wani wai mai kyau ya fito wanda irin kalar da ke so ba irin wannan ba, gaba ɗaya ta canza wato farsunan kafafuwanta. To kin ga cewa wannan shi ma inda watakila ta haƙura ba za ta yi asara wannan kuɗin ba, tun da fitowa suke yau da kullum. To duk dai muna magana ne akan launi na wani abu wanda zaka gani cewa wai kai bai maka ba, kana son ka yi mai kyau, kuma saboda wa kake? Saboda na dai watakila abu biyu ne: ko ka burge mata yan uwanka, ki yi gasa ki ga cewa kin fi kowace, ko kuma cewa ki samu namiji ko kuma saurayin da ya fi na kowace a cikin ƙawayenki. Sannan kuma uwa uba watakila saurayin naki in ka same shi wai ki riƙe shi daren dam, ko kuma mijinki. To waɗannan abubuwan da kike ba za su sa cewa wai ki riƙe mijinki. Kamar yadda na faɗa, wani wannan abun zai kawo shi yasa soyayya ta yaudara da sha'awa ta yawa. Mutane suna duba irin waɗannan abubuwan da sai ya zo shi ma da buƙata, saboda ya san kin yi dama kin kasa kaya ne, kasuwa ce, kin sa ne saboda ki ci riba. To ya zo ya biya maki buƙatar ki, shikenan sai ya tafi, saboda dama ba asalin so na Allah da Annabi ba ne, kuma ba wai ƙaunar ki ke ba, soyayya ne, sha'awar ki ke. To shi yasa soyayya ba ta karko yanzu, haka shi kansa auren shi ma baya karko kamar na da, saboda ba dan Allah ake yi ba.
Mm. Mm. So number da za ku kira mu masu kallon mu yana ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu don kasancewa da mu, ko kuma bawar da shawarwari akan irin waɗannan batutuwa da yake faruwa na canja lau'in fata ko kuma yin wasu abubuwa da za ka yi don burge mijinka, yan uwa ko kuma da ma abokan arziki. Akwai mata da yawa da za su ce yau gaskiya zan je na yi wani kwalliya na kaza, inda zan je na yi don wato abokan gaba.
Ke cire ne ka tsorata su.
Don kan na haɗu da abokan gaba. Ta kai da cewa wannan gira da ake yi, kasan akwai kwalliya da ake yi na gira inda za a maka drawing ɗin shi, za a yi shi kamar tattoo ne, za a maka shi ya zama permanently, ko kayi wanka ko kayi wani abu zai ga cewa baraka ba zai goge ba.
No.
So wannan abin shi ma yana afkuwa. To ganin cewa tattoo kwata-kwata yin zane a jiki haramun ne kamar yadda ka faɗa. Salamu alaikum.
Muna tare?
Eh, barka da safiya.
Barka dai.
An tashi lafiya, ya aiki?
Lafiya ƙalau, ya naku?
To alhamdulillah.
Sannu. Muna tare.
To wannan maudu'i da kuka ɗauko yana da kyau gaskiya.
Mm.
So jan hankali da faɗakarwa ya kamata, ya cancanci haka gaskiya.
Mm.
So don mata abin da suke fama da shi yanzu abun yana nema ya wuce gona da iri.
Mm.
So muna godiya, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, da Allah a ci gaba da faɗakar da su. Yana da kyau.
Amin.
Mun gode.
Mun gode.
Allah.
To malalla, muna godiya duk da baka faɗi sunanka kuma daga inda kake kira ba. Na'am.
To ya kai ga cewa a gaya maka akan
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am. Muna tare? To
Mun rasa wannan layin. Kamar yadda nake faɗa akan batu na kwalliyan nan da gaya maka, in aka yi wannan drawing ɗin da ake yi na fuska, akwai kira yana tahowa.
Kuma jagira.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sai ka ɗan yi nesa da akwatin talabishin ɗinka. To idan za a kira, a ɗan matsa daga inda ake ko kuma a rage wato sautin akwatin talabishin ɗin.
Haka yake.
Na'am.
Za ga cewa batu na canza lau'i, inda za ga cewa mata da yawa za su je su yi wannan drawing ɗin jizaren da ake yi, wanda kai ka san ba shi da kyau, amma za ka je a maka na gira don ganin cewa kana ganin gira ita ce yanzu abubuwa da ake yayi, ba za ka iya zuwa kana kashe kuɗi ana yi ba, to bari ka yi ma na gabaki ɗaya.
Zanen,
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai kaga cewa an je an maka wannan zanen fuskar. Akwai kuma bangarori na saka wato abubuwa kamar saka hujin hanci da ake yi, sai kaga mata sun jera wato ɗan kunne guda 10 a kunnensa, duk da dai an san dama mace 'yar kwalliya ce, an halatta mace ta yi kwalliya a ko'ina. To amma abin ya wuce gona da iri, inda za ga cewa wasu matan suna saka a cikin harshe ko kuma a saman dadaci ko kuma a can cikin mahancin, wanda yake zamto cewa ya yi masu illa, har za ka ga tsutsotsi na fitowa, ana wani ma ya kuraje, wani infection, har ma ya rasa rayukansa.
Hanci.
So ire-iren irin wannan abun yana ta afkuwa, wanda ya kamata su ma su san me suke ciki, a san irin matakan da za a ɗauka akan wannan. Salamu alaikum.
Haka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malama Aisha da Malam Shehu, barkanku da aiki, barkanku da safiya.
Na'am, barka ka dai, barka da shigowa.
Masha Allah, Siniyo ne daga Lagos.
Na'am.
Na Lagos.
To muna tare.
Masha Allah, gaskiya ne wannan karan ma wani maudu'i mai kama da wa'azi. Allah saka muku da Yana fitowa domin waɗanda ba sani ba su san matsayin irin ɗaya wannan yaudaran da suke wa.
Amin ya Allah.
Suna yaudaran kansu.
Haka ne.
Wannan kwaskwarima. Tsakani da Allah, duk wani abin da za ka yi don ka yi wa Allah kwaskwarima akan aikin su, sanni ina ganin bata ne kawai. In za ka tsaya ya ka tsaya kan halittanka kamar yadda Allah ya tsara ka. Gyara, insha Allah ina gani sai ka ji mutum ya yi fila kuma ya fi ma daraja ma idon mutane.
Gaskiya ne.
To da fatan masu wannan kwariman gaskiya su yi nazari. In har za a yi musu su canja launin jikinsu, in har ba za a iya kara musu kwanakin rayuwarsu ba, aikin banza suke.
Gaskiya ne, dole wannan lokacin ya zai bayyana.
Kawai ya su yi maintaining su launin su wanda Allah ya mutunci kuma ka fi kyau ma a idon mutane.
Gaskiya ne.
Da fatan za su gane, a tashi lafiya.
Haka ne.
Amin ya Allah.
Na'am, amin Sinoman daga wato Lagos. Haka ne. Duk abin da za ka sa wa kanka ba na tunanin cewa zai zo ya karko, dole idan wannan lokaci ya na shekarun nan wallahi sai sun bayyana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan ma a rasa layin shi. Kamar yadda ya faɗa, shekaru duk abin da za ka yi shekarunka na nan ba za ka goge shi ba. To me amfanin yin wa'annan abubuwa? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Akwai ƙwayoyi da mata suke sha ganin cewa su wa'annan ƙwayoyin an yi su ne don gyaran jiki, baka sanya aka yi su ba. Na farko za ka ga cewa mace ta siyi ƙwayoyi inda za a ce ta haɗiye wasu guda 5, wasu guda 10. Salamu alaikum.
Muna tare.
Mun rasa wannan layin. Wanda za ka ga cewa ƙwayan nan mata suna haɗiyan shi, akwai na safe, akwai na rana, akwai na dare.
Kowanne da ɓangarorin abubuwan da yake yi na jiki. Ba kya tsoron cewa maganin da baka san menene ko ya aka yi shi ba ya zo ya zama maka illa, ya shiga jininka, ka samu cancer of the blood? Shi ma abu ne wanda ya kamata mata su san me suke ciki a kai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malama Aisha, ina kwana?
Lafiya kalau, barka dai.
Wa alaikum salam.
Barka mu dai. Barka dai, muna jinki, muna tare.
Tana sauraron.
Lafiya lau, kuna magana da Aisha Dukku, gidan Dukku daga Sokoto.
To Malama Aisha, muna tare da ke, ko zaki ɗan yi nesa da akwatin talabijin ɗinki? Muna tare.
To ni dai Aisha ina miki fatan alkhairi, wanda kuka shirin gaban taɓa bugowa na sami miki ba sai yau.
To muna godiya.
Na'am.
To kaga shan magungunan da baka sani ba ya zo ya shiga cikin jininka, kuma ka zo kana da na sani a lokacin ba taimakon da za a iya maka. Akwai matar da ta rasa wato kargonta don me? Saboda allurai da ake mata na cosmetics ɗin nan, gyaran jiki. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Malama Aisha, barka da safiya.
Barka dai, barka mu da war haka.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau. Ya kamata idan za ku kira mu ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinmu ku ko kuma ku rage muryar akwatin talabijin ɗinku, ba don komai ba saboda sauraron mu mu ma mu saurare ku akan batu da muke tattaunawa.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai kin maza daga inda kike. Muna tare?
Eh, muna.
Na'am. So ga ni kuma ina ganin kaman a fahimta ta, duk da ga wani wato akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Muna tare?
Eh, muna tare, barkan ku da warhaka.
Barka dai.
Yawa, kuna magana da Suleiman ne daga nan jihar Yola.
Na'am. Mutanen Yola.
Eh, to ya kyau, wannan ji maudu'i da kuke tattauna gaskiya yana da matuƙar amfani sosai.
Na'am. Muna sauraron ka.
Yawa, da fatan 'yan mata da suke aikata irin wannan aiki, da fatan za su ji kuma su gyara da izinin Allah.
To Allahumma amin. Amin ya Allah. To madalla Suleiman, muna godiya ma. Na'am. So kamar yadda nake faɗa, a fahimta ta ina ganin kaman ban san inda za su binciki likitoci za su gane cewa watakila abun da ya yi mun a jikina, ya mun aiki a jikina, ba lallai ba ne ya ma wancan aiki, kuma watakila ni zai ma iya cutar da ni. Shi yasa za ki ga an samu wata, in kika ga fuskar ta Aisha, wallahi sai dai ki juya, za ki ga jikin nata, amma wata akwai ciwo na wani abu daban.
Ai kamar wannan da kake gani Shehu, ka gani wannan ɓangaren nata kaga da haske, wannan ɓangaren nata wancan da haske, wannan baki kirin. Kamar irin wa'annan abubuwan ka je ka ringa ma kanka illa, ka canza lau'in fatan ka, ga kanan dai kyakkyawa da kai, babu yadda to ban ga me yasa zaka je ka bata ma kanka rayuwa ba dan ganin cewa zaka yi wani abubuwa. Kuma za ga cewa kamar wannan da kake gani, ita kuma wannan ka gani duk ta kona fuskar ta, ta kona fatar ta, ba don komai ba ganin cewa ta yi shi ne don ta illata kanta akan irin wannan abu. Ka je ka saka man da bai dace ba a fuskar ka, ya je ya maka illa kamar yadda maki illan nan, ya miki dabbara dabbara. Me amfanin ire-iren irin wannan abu da yake faruwa? Dukkanin wa'annan abubuwa kamata a ce mata mun san me muke ciki, mun ɗauki darasuwa akan wasu da ya faru da su ko kuma ya musu illa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Mun rasa wannan layin shi ma. So ka gani abin da bai wannan ba, wasu kuma za ga cewa sun je plastic surgery, an yanka musu rabin fatan su, an cire, an ƙara ɗaɗɗaurewa, an ɗaɗɗame. Duk wa'annan abubuwan akan me ya faru? Salamu alaikum.
Salamu alaikum, muna tare.
Wa alaikum assalam.
Ko za ki ƙara muryarki?
Na turo message.
To za mu duba. Za mu duba.
Na'am. To a gaskiya ne kamar da ka faɗa, a ban ga amfanin irin waɗannan abubuwa, musamman wallahi wata in kika ga yadda fuskarta ta koma, ita kanta za ta zo tana jin kunya, tana jin tsoron kanta ma, tana kyamar kanta saboda. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Muna sauraron ka.
Wa alaikum assalam, da fatan kun tashi lafiya.
Lafiya kalau.
Masha Allah, kuna magana da su halin jihar Zamfara Najeriya, mazaunin Doi. A zahirin gaskiya, kamar yadda aka ba mata shawara musamman wannan sauye-sauyen halittar su. To lalle ya kamata da duk yanda mace take so ta irin wannan, to tabbatar da cewa ta yi bincike ko kuma ta je ga likitoci wanda suke su suka san wato yanda tsare-tsaren wannan al'amari suke, su suka san harkar lafiya, domin karki zai ke abin da zai zo ya cutar da ki ko kuma ya zo ya saki da na sanin yin wannan abu. Tunda duk wani abu daga gani akwai yanda za ka je ga masana ne wanda za su fahimtar da kai irin yanda ya kamata ka yi. To don haka muna ba su shawara, lalle ya kamata su yanke shawarta wato likitoci wurin da ya kamata su samu ilimi akan yan wannan abubuwa da suke yi. Ba za a hana mace yin kwalliya ba, amma lalle su yi taka tsantsan da irin wannan shafe-shafe da sauran abubuwan da wato wannan tura suka kawo a cikin ƙasa. Duk wani abu da za ka je ka binciki wanda yake da masaniya akan wannan abu. To da izinin Allah in kai za ka samu nasara kuma ba za ka yi da na sani ba. Wannan shine gudun mata. Tashi lafiya daga Suleiman Magaji na asalin jihar Zamfara Najeriya, makarin Tura.
To madalla Suleiman Magaji, mun gode da wato gudunmuwarka. Na'am. So kin ga kamar yadda ya faɗa cewa duk abin da za ka yi kai bincike a kansa. Akwai abin da kuma ka san cewa wannan abin haramun ne karara, akwai kuma wanda za ka yi amfani da shi wanda ba zai cutar da kai ba kuma ba haramun ba ne ba. To kin ga irin wannan ya kamata ka yi bincike ta gane cewa ko da halak ne, amma ya zai wani irin aiki zai a jikinka. Watakila kamar na faɗa, in ya ma wancan aiki ba lallai ba ne ke a jikinki ya maki aiki ba. To in kika san yanayin jikinki za ki gane cewa wani iri ne ya kamata ki amfani da shi, duba kada a zo a samu wajen wato neman gida a rasa ido baki ɗaya.
Ka san akwai wani bangarori da ake bi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Alaikum salam, barka dai.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Yawwa. Ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya da kasancewa da mu da kika yi.
To sannu, daga Jos nake.
Ok, me suna? Me suna?
Sunana Zainab daga Jos.
To muna godiya Malama Zainab.
Zainab daga Jos.
Muna godiya Malama Zainab. So kaga cewa kaje akwai wasu wanda za ka gani tura ne wanda suka yi su kansu da suka yi sun zo suna da na sani akan ire-iren irin wannan abun. To me yasa kai zaka zamto cewa kai su da suke ma da abubuwa da kuma yadda suke sarrafa abubuwan su? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malama Aisha da Malam Shehu.
Na'am.
Lafiya.
Lafiya kalau, barka dai.
Barkan ku da warhaka.
Barka dai.
Yawwa, to sannun ku.
Yawwa.
Sunana Yusuf Tilka daga Kagara, Niger.
Na'am. Barka da shigowa.
Gaskiya an ga maudu'i ne da kuke ma mata yana da kyau gaskiya. Domin abu ne wanda za a riƙa faɗakar da mutane, mostly ma mata. Domin mun kwaikwayo al'adar Turawa mun zo da shi cikinmu. Kuma mu a matsayinmu na 'ya'yan musulmai, kaga duk halittar da Allah ya maka ba za ka tsaya ka ce bari ka canza ba, saboda godiya haka Allah ya ga dama ya halicce ka. Kuma inda ma mata suna da tunani za su ga mu 'yan Afirka, mostly ma 'yan Najeriya, Allah ya mana fata mai kyau. Wanda ko baki ne kai za ka ga kana da Kana da kyanka, halittanka mai kyau ne, sabanin Turawa da su dama suke da wannan abu su canza, su je cosmetic surgery a ta musu canje-canje na artificial wani abubuwa haka.
Dan haske, kana shining.
To kin ga duka irin wani abubuwa abu ne wanda dama mu Hausawa da mu 'yan arewa ya kamata mu duba a matsayin mu na 'ya'yan musulmai. Halittar Ubangiji dai ya wuce ka canza shi, ma'ana baka gode ma halittar da Ubangiji ya maka ba kenan ka canza. To dama ƙarshe halittar Ubangiji shine natural, wancan artificial ne. Yadda ka kai da gyare-gyaren ka, dole a san akwai bambancin ainihin halittar ka da ainihin fatan ka da wancan. Za ga wani fuskan shi fari, kawawun shi baki ko hannun shi baki haka. To kaga duka dai a nan za ka gane cewa akwai wani abu da ya shigo ciki sabanin ainihin fatan. Duka mata ya kamata su gane cewa ainihin natural skin ɗinsu shine the best, wanda ko kuma ana ta faɗakarwa kan cewa dai duk masu irin wayannan abubuwa in sun cika ji ciwo aka je stitching zai yi wahalar ɗaure ɗinkewa, sannan ka ji ciwo zai yi wahalar warkewa da wuri haka nan, saboda sabanin an riga an goggoye ainihin natural skin ɗinka da wannan abubuwan.
Gaskiya ne. Warkewa.
Kaga duka yana ana faɗakar mutane, amma saboda me mutane sun saki al'adunsu da tarbiyyar da aka ba su na addini, sun koma sun ɗauko al'adu masu jajayen kunne. To don haka dole mu ta shan wahala. Abu na gaba kuma shine mazajen da suke ganin cewa sai mata farare suke son su nema su. To mata masu ma sai suka ta ƙoƙarin su mai da kansu farare dan su ma su shigo cikin farare, saboda ga abin da maza suke faɗi a kai. Gaskiya faɗakarwa ne ga mutane, ba ma mata ba, har maza.
Amma ni a kullum ina ƙalubalantar wannan maganar.
Za ka ga namiji ma za ka ga gashi nan yana ya zage ya nemi kuɗi sai ɗauke. To kalubalen ne mata dai za su ne da yau haka, saboda an san su da kwalliya dai haka dan so dole ne za su riƙa irin wayannan shafe-shafen dan su yi attractive din mutane mazaje. To ya kan gudunmawa da zan baya kenan. Ku tashi lafiya, Malama Aisha da Malam Shehu.
Madalla.
Muna godiya.
Madalla Malam Yusuf daga Kagara.
To ya jima.
Na'am.
Wannan batu da za ka cewa an ka kashe maƙudan kuɗi don yin shi akan just wani namiji na so, sai kama kanka faɗa ka gani ya cancanci ka kashe kuɗi ka yi mishi wannan abu, shine abun da zaka tambaya.
Kai masa wannan abun ma. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Na'am. Da wa muke tare?
An tashi.
Lafiya ƙalau. Walau muna tare, lafiya ƙalau.
Na ce duk da haka wannan wa'azin gaskiya yake, amma kuma ai su ma mazan suna da matsala, sabila da me yasa suna cewa sun fi son mata kyawawa, sun fi son mace mai kaza mai kaza. Dama a rayuwa da ka so mace ka so ta dan Allah, ba don wani abu ba.
To dukkan maza ne suke faɗan waɗannan kalaman?
Amma duk da haka mun ji daɗin wannan faɗakarwar ku.
Malama?
To ke za ki iya yin wannan abin don wani ya ce yana son ki sai lallai kin canza nau'in jikinki kafin ki yarda da ke?
Duk
No, insha Allah ni ba zan taɓa yin wannan abin ba. Addu'a mu na gari.
To kin ga kenan ya kamata sauran mata ma su yi wannan irin wannan tunanin naki, duba ga cewa ba duka maza ba ne suke faɗan irin waɗannan kalaman da kika lissafo.
Haka yake.
Eh, gaskiya ne kan, amma to ka san sharrin shaiɗan kuma da yanayin mata, tana ganin wance ta yi nema ban na yi.
Yawwa. To kin ga kenan matan suna da laifi kenan.
Gaskiya ne suna da shi, amma su ma gaskiya mazan suna da laifi, su zauna su zaɓi cancanta.
Haka ne. To Allah ya sa mu dace duk.
Akwai wani ɓangare kuma, Shehu, na daban da ake yi.
Amin, to shi kenan.
Yawwa.
To salamu alaikum. Akwai wani ɓangare da ake yi kuma na shi kan shi cosmetics ɗin yadda ake yi, inda zaka cewa mace ce za ta ce gaskiya leɓenta tana so ya ƙara ya fi haka girma, kaga cewa salamu alaikum.
Muna tare.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina kwanan ku?
Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Kuna magana da Jamilu ne daga nan Niger, ni Gusa kayan ji.
Na'am.
To Malam Jamilu, muna tare.
Game da wannan maudu'i da kuke magana a kai, gaskiya na ji daɗin wannan maudu'in naku.
Mm. Mm.
Amma ni dai gaskiya bisa ga la'akarin da na yi, duk wani mace da kuka gani ko kuma da aka gani yake irin wayannan ɗabi'un, to tabbas mayaudariya ce ga maza.
Mm.
Haka ne, yadda fara ce ma ina ga.
Mayaudara ce. To duk mace da take mayaudariya, Tana so ne ta dinga canza launin fatanta saboda ta kasance tana yaudaran maza. In ba haka ba, ke da Allah ya yi fata, duk mazan duniya in zaki tara su, wallahi namiji guda zaki aura a ke matsayin ki na mace. So amma mata ba su la'akari da wannan, duk wacce da take mayaudariya ce, to ita ke ƙoƙarin canza launin fata wai don maza su so ta. So amma irin wa'annan maudu'i muna so ku dinga ci gaba kuna yi mana shi, saboda kilan ko wa'anda suke da wa'annan halayen za su daina shi bi iznillahi. Mun gode.
Subhanallah, muna godiya da gudunmawarka.
A ban yadda da abin da ya faɗa ba, ina da ƙalubalantar wannan abun. Yawancin mata idan za ga cewa suna wa'annan abubuwan, suna yi ne don mazan. Shi yasa na ba da misali ga a Kano aka ce duk an fi son masu haske. Yalo ya fara yin
mai ne suka faɗi haka, Aisha, ni abin da ke bani mamaki kenan.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai.
Barkan ku dai, ya ina gaida Malama Hafsa da Malam Shehu.
Malama Aisha.
Aisha.
Eh, Sayyida Aisha ba? Na'am. Muna sauraron ka.
Sunana Malam Hassan daga Sokoto.
Malam Hassan, muna tare.
Gaskiya na ji daɗin wannan maudu'i da kuka ɗauka, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah.
Wato Malama Aisha, ba za ki san abin da yake faruwa ba sai idan wani hidima ya tashi ko kuma lokacin irin sallah ko wani hidiman aure. To nan ne za ki ga mata yadda suke kai kawo, suke kare kaina a gidan kwalliya da wasu abubuwa.
Na muna
sauraron ka.
Amma kuma su ba su san ma abin illa yake musu ba ga rayuwarsu gaba ɗaya. Gaskiya ina gani idan da zai yiwu, gaskiya wannan maudu'i ya kamata ko wani sati insha Allah, in Allah kai mu da rai, in dai za ku sake da Allah ku sake maimaita wannan maudu'i, gaskiya da akwai alkhairi cikin shi.
Na'am.
Allah ya saka muku da alheri, ku tashi lafiya. Na gode. Kuna magana da Malam Hassan daga Sokoto.
Na'am, to Malam Hassan, mun gode da wato taka gudunmuwar. Kin ce kina kalubalantan wanda
Wanda to ka san ko a Kano sai aka zamto cewa duk rabin matan Kano sun je sun yi wannan abu na bleaching, inda zaka ga cewa dalilin kenan da yalo yayi suna yayi tashi ba don komai ba saboda kowa yana son yayi haske. Kana tafiya kawai kaga ya mace kawai kafarta baƙaƙirin, samanta fari sol kamar ita ta yi kanta.
Bari mu wata tambaya. Waɗanda suke irin wannan abun, su maza na gari suke nema?
Eh to zan iya cewa kawai suna cikin, kamar yanzu cewa idan ka rasa, ka daɗe ka rasa miji, kana cikin ƙalubale, kana cikin to za ka yi abin da wani yake so.
yanayi,
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Malama Hawa daga Limbu Sakanji.
To muna tare.
Matsalar ya zama ruwan dare a cikin al'umma, musamman ma mata. Yanzu ka ga ma wata mace in bata sha mai ba tana gani ita bata kai mace ba. Inda suke daga baya za su gane cewa sun sha mai sun ji daɗi. Ya suke su, amma daga baya sai shekaru ya ja. Ka gani su kuma suna wahala a rasa gane me ke faruwa. Lalura kala daban-daban su ta shigowa inda za su manta cewa a baya ga abin da suka yi. Wai sun ka za ka ga fuskar su duk ya biya kazance ya ɓaci. Sun rasa cututtuka na kiko kamar kansa, matsaloli da yawa sai ki ga yana bullowa. Bayan sun sha masu ji daɗi sai mai suke su. Kuma ma Malama Aisha, matsalar gama ba ga ma mata ɗaya tsaya ba. Yanzu za ki duba ma har namiji Yana shawo mai.
yana yi.
Za ki gan su suna shawo mai su ma mazan.
Ai abin ya kasu ne tunda yanzu tunda ɗa namiji yana zuwa yayi facial, kuma wai har da ma na jinin nan da ake ɗiba sai kaga wai namiji ya je an ɗeba shi ma jinin shi.
Kuma ni abin da yake bani mamaki ma ƙarshe wanda kike domin su idan lalura ta same ki ko kuma fuskar ki ta lalace ba wanda zai zo kusa da ke.
Kuma matsalar ma yanzu ba ga kan mata tsaya ba, ya ƙara faɗaɗa zuwa maza. Na gode.
To muna godiya.
Malama Hauwa, wallahi haka ne, za ki ga wanda kike domin su, shi yasa ne tambayan maza nagarin kike nema, nagarin ku ba za su zo a wannan yanayin da kike, kuma in suka zo din lokacin da kika rasa wannan kin naki, wallahi kowa guduwa zai barki.
Ai to ba dan Allah suke neman ki ba, saboda wannan kyawun ne. To in zaka so mace dan kyawun ta, ai akwai matsala.
Na'am, assalamu alaikum. Muna tare?
Muna tare. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Barka da aiki.
Na'am, barka da shigowa.
Aisha, barka da aiki.
Barka dai, muna tare, muna ya an tashi lafiya?
Lafiya lau Aisha, ya aiki?
Lafiya kalau. Lafiya kalau.
Aisha, babin da kuka a nan ga haka nan na.
Eh.
Mace yanzu bleaching ya zama musu ruwan dare, Aisha.
Haka ne.
Yan bayi ne sun kai ba Aisha, ko daɗi ba su ji, kuma su ba su ji ƙarnan da suka suna wari suna ƙarni. Kuma sai turansu Aisha sai ke ga mace ko jimuwa ta yi ko kuwa ba ta yi. To ni a amfanin da ɗan rama.
Babu shi da amfani.
An ta wurin da kansa an tsokana hali. Amma ba su iya ganewa Aisha. Wallahi duk wanda Allah ya halitta Aisha ya yi bisa asar da halitta, duk wanda halitta ta take ta yi quality Aisha bisa da ta halitta.
Haka ne.
Amma ba su taɓa ganewa. Sai yo namiji kina da bikin ta cikin kinka ko ta mai Aisha.
Ha gaskiya.
Ba ta mai haka ba, ta cikin ka miki abin da ya kina ba.
Haka ne.
Amma ba su iya ganewa da sai suka su kwalita ga ta zamanin ta yan bayan ba su jin daɗi Aisha.
To.
To ke ne take gidan miji, ke an ke ta gidan miji. Ta ciki haka ko ta cewale ko ta kula da rayuwarki Aisha. To ta mai haka wani wa mai tara gare Aisha, ga mai, ga toka, ga allura, ga ciki, wanne zai doka Aisha? Sai dai in tana aiki ita ta sa niyya ta yi. Amma da rayuwa ba duk wanda Allah ya ma halitta wallahi ta yi quality bisa da ta mai. Rayuwar turawa ta son ka ɗauko, turawa babu ruwan sun halaka yan da azama. Ko su ɗan ƙasar su ba wani quality gare su ba. Farar fata ta duk wanda baƙar fata nan take ta yi quality bisa da farar fata. Amma sai Allah ya halicce ka da farar fata, to ta yi quality bisa da wanda ka canza ma kanka halitta Aisha.
Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ganar da su ga baki ɗaya saboda cutar da kansu suke yi don yin wa'annan abubuwa. Allah ya sa mu dace, muna godiya. Sako da aka aiko mana a yanzu na ce kafin mu kai ga karanta saƙon namu a nan, za mu sashi akan wato mu don kowa ma ya karanta shi ko kuma mu karanta tare. Amma kafin nan Shehu, akwai yanayi na bangarori daban da ake yi ganin cewa don gyaran jikin shine a sassaka baki ya kukumbura, ganin cewa ana son ya fi haka girma, nan yayi girma nan yayi kaɗan, wanda ake yin shi, ko kuma a yi vampire ɗin nan kamar yadda muke faɗa, a saka jini, ana jininka ake ɗiba ake yin wa'annan abubuwan. Na uku, mazan su kansu ana musu vampire, wato wannan facial ɗin wanda suke zuwa su zauna a yi. Da muna tunanin mata ne kadai, ashe har da maza. Sai bakin nan kullum da ake tsotsoka mishi allura, wannan yanayi yana tayar da hankali. Sai na biyu, mu koma ga wato sako da muka karɓo a yanzu, wanda wata baiwar Allah ta aiko mana ce, barka da safiya, gaskiya shawarar da kuka bayar ta yi kyau sosai. Wata ƙawarta ita ma ta je ta yi irin wannan abin, yanzu haka tana kwance an rasa yadda za ta yi, tana wari, tsutsi na fita da jikinta da ma makamancin haka. So kaga irin waɗannan abubuwa da yake afkuwa, kama kanka illa da hannunka a lokaci kalilan da baka daɗe ba, ina ganin abu ne wanda na tashin hankali, wanda kuma ba yadda za a yi, kuma likitocin da suka maka ba za su iya gyara ka da yadda da kake ba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Mun rasa wannan layin. So kaga ire-iren irin wannan abubuwan shi illa ne gare mu gabaki ɗaya. Kamata yi mata su san me suke ciki, a daina yin nan shafe-shafen zuwa ana yin allurai, ɗama fatan nan da ake na allura da ake yi zuwa ɗeba jininka ana maka facial, baka tsoron cewa dare ko rana za a je a ɗauko cututtuka ka zo kai ma ka samu ciwon da bai dace ba. Sai na uku, duk wani abu da ya kamata a ce na gyaran jiki za ka yi, kai da kanka za ka iya yi a gidanka ba tare da sai ka je ka kashe kuɗi mai yawa ba, ba tare da sai ka yi wani abu wanda zai cutar da kai ba. Na farko, cin abu mai kyau ko kuma kayan ganye da kuma su kanshi kayan itatuwa da zaka sha, wanda su da su ake haɗa kayan mayuka, su wannan apple ɗin da ake sha, lemu, ayaba da shi kanshi shinkafan nan da ake sha, ana yin su facial da ma makamancin haka.
Kayan itatuwa.
So idan ka tsara yanayin da zaka yi gyaran jikinka da kanka, su kankana da kanka in kai ma fuskar ka, zaka ga cewa ka yi amfani da natural abubuwa ne inda ka gyara jikinka. Wallahi sai ka ga akwai bambanci. Su cocoa oat, su wa'annan abubuwan, duk irin wa'annan abubuwan in kana yi zaka cewa ka samu sauƙi.
Nan ba zai cutar da kai ba.
Sai kuma na uku, zaka cewa mu san cewa abubuwan da za mu yi, mu dinga ma kanmu faɗin ta nutsu, ba sai duniya ta mana ba. Ka je ka kashe wannan maƙudan kuɗin, ka je ka bada wannan kuɗin sadaka, shine yafi maka. Mijinka duk inda kake, duk rashin wato kyanka, wallahi mijinka zai zo wanda za ku yi auren nan. So babu wani abu da ɗa namiji ya za ka yi don burge shi ko kuma ya cancanci ka yi amfani da rayuwarka don ganin cewa ka burge shi. A yi hattara sosai ga ire-iren irin wannan abu. Na ƙarshe, masu zuwa a masu operation a cire wani hanjinsu, a rage hanjin cikinsu, shi ma ba ƙaramin illa ba ne. Kamata yi dukkanin wa'annan abubuwan a makai faɗa, wanda zaka zo ka rame ka lalace, a yi ma tunanin kana da HIV ko kuma wasu cututtuka ne. Kuma wallahi ba cutan ba ne, kawai an rage maka wai girma, an rage maka yawan hanjinka shine aka rage saboda wai ka ci abinci ɗan kaɗan dan kar ka yi ƙiba.
Ciki ko hanji.
Wannan wani irin bala'i ne muke ciki. Sai dai mu ce Allah ya sa mu, Allah ya kyauta, kuma Allah ka kare mu, kuma Allah ya sa wanda muka yi domin su su ji kuma su gyaru, su san lallai mazan suna da ba su san wa'annan abubuwan da inda kake ana son ka a lokacin da ake kake.
To Allahumma amin, da fatan sun ji, kuma fatan mu shine al'umma za a ji tsoron Allah, dukkan waɗanda suke ko kuma wanda suke sha'awa su ji tsoron Allah, su daina, su gane cewa canza launi ko wata halitta wato haramun ne, kana fito na fito ne, kuma illa ne a jikinka.
Kuma illa ne.
Sannan iyaye kuma da malamai su tashi tsaye wajen wato ci gaba da faɗakarwa, ko da mutane za su gane a rage waɗannan abubuwa da suke faruwa.
Haka ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaba da darasin mu koyi addini, darasin da a cikinsa muke karanta littafin risala ta Abi Zaid al-Qayrawani al-Maliki rahimahullahu ta'ala. Muna karatu ne a cikin babin da yake magana akan matattaran sallah, hukunce-hukuncen sallah da kuma kaifiyarta. Domin kwana a cikin wannan babin, za mu tashi daidai inda malam Allah masa rahama yake cewa: wa manin sarafa min as-salati thumma dhakara annahu baqiya alayhi shay'un minha falyarji' in kana biqurbin. Wa man sarafa, duk wanda ya sallama ya juya, min as-salati, daga sallah, ma'ana ya idar da sallah. Thumma dhakara, sa'annan ya tuna, annahu baqiya alaihi shay'un minha, ai ya bar wani abu daga cikin sallan nan. Mutum ne ya yi sallah, bayan ya yi sallama yana yin tasbihi, sai ya tuna ai ya bar raka'a ko kuma ya bar wani abu a cikin sallan nan. To ya zai? Malam ya ce falyarji', to ya koma. Ya koma mene? Zuwa ga wannan sallan, zuwa ga abin da ya bar shi. In kana bi qurbin, In ya kasance yana kusa. Ya kasance yana kusa, bayan ya yi tasbih, yana cikin tasbihi sai ya tuna ashe sallan magariba yake raka'a biyu yayi, ko sallan isha'i yake ashe raka'a uku yayi. To sai ya tashi nan take, in sallan isha'i ne sai ya kawo raka'a ɗaya ɗin. Shine malam ya ce falyarji', ya koma zuwa ga abin da ya rage ɗin, in kana bi qurbi, in ya kasance yana kusa, bi qurbi zalika. Wa yukabbir takbiratun, sai kabbara yuhramu biha, wanda zai harama yayi niyyan cewa zai kawo raka'a ɗaya da ya rage ɗin. Misali, kana cikin tasbihi, subhanallah subhanallah, sai ka tuna subhanallah ashe raka'a uku fa nayi. To tashi zaka yi Allahu akbar da niyyan mene zaka kawo raka'a ɗaya da kabarta. Ina fata an gane. Shine malam ya ce zai harama da ita, thumma yusalli ma baqiya alaihi, sannan ya sallaci abin da ya saura gare shi. Mun yi misali ne da raka'a ɗaya, wataƙila raka'a biyu ne, wataƙila raka'a uku ya bari, an gane ko? Wataƙila ba raka'a ba ne, ya bar sujada ne. Kun ga idan ya bar sujada ko ya bar ruku'i ko ya bar karatun Fatiha ko ya bar wani farilla daga cikin farilla a cikin wata raka'a, har kuma yi sallama bai kawo ba, bai gyara ta, bai iya kawo ta kafin ta ƙure masa ba, to wannan raka'an fa babu ita, zai jefar da ita ne. Don haka da wanda ya bar raka'a guda a sallah ya manta, da wanda ya manta da ya yi raka'an amma sujada biyu sai ya yi sujada ɗaya, ko kuma ya yi raka'an amma bai ruku'i ba, ko kuma ya yi raka'an amma bai yi Fatiha ba, duk ɗaya suke. Wannan raka'an babu ita, sai ya jefar da ita, zai kawo wata raka'a a madadinta. Ina fata an fahimta. Don haka malam ya ce sai ya kawo abin da yake wato ya barta ɗin nan, in kana bi qurbin, ya kasance yana kusa, ma'ana yana cikin masallacin misali, an gane ko? Akwai hadithin Abi Zulyadain wanda muka karanta a baya, wanda da kuma hadithin Imran bin Husayn. Malam ya ce wa in ba'da dhalika aw kharaja min al-masjid ibtada'a salatuhu. Idan abun yayi nisa, an gane ko, yayi nisa ko kuma ma har ya fita daga masallaci, abun da yake daidai gare shi ibtada'a salatuhu, ya sake sabuwar sallah, ya fara wani sallah sabo, saboda tazaran da aka samu, an gane ko? Wa man lam yadri ma salla a thalatha raka'atin am arba'an buniya ala yaqini, bana ala yaqini, wa salla ma shakka fihi wa ata bi rabi'atin wa sajada ba'da salami. To ga kuma wata matsala na daban. Mutum ne yake sallah, la yadri ma salla, bai san raka'a nawa yayi ba. Wa ya subhanallah, saboda matsalolin rayuwa, shaiɗan ya bijiro masa da tunani da abubuwa har ya rikice a sallan, bai san raka'a nawa yayi ba. Thalathan am arba'an, raka'a uku yayi ko raka'a huɗu ne? Domin idan mutum sallah ta rikice masa, zai kasance yana shakka ne a tsakanin abu guda biyu. Yana shakka raka'a ɗaya ne yayi ko raka'a biyu, raka'a uku yayi ko raka'a huɗu, an gane ko? Zai kasance tsakanin wannan. To ya zai? Malam ya ce bana alal yaqin, to ya gina akan yaqini. Menene yaqini? Idan misali mutum yana shakka ya raka'a biyu ne ko ɗaya, to menene yake da yaqini akai? Raka'a ɗaya. To sai ya ɗauka raka'a ɗaya yayi. Shine bana ala yaqini, ya gina akan yaqini, an gane ko? Idan yana shakka ya yi raka'a uku ne ko huɗu, wanne ne yaƙininsa? Raka'a uku.
Sai ya ce to raka'a uku yayi. Idan yana shakka ya yi raka'a biyu ne ko uku, sai ya yi mai, sai ya ce raka'a biyu yayi. Shine bana alal yaqin, ya gina akan abun da ya yi yaƙini a kai, shine wato ya koma baya kenan. An gane ko? Shine ya koma baya. Wa salla ma shakka fihi, sai ya sallaci abun da ya shakka a ciki. Don haka a lokacin zai bar abun da yake shakka ɗin nan ya dawo zuwa ga abun da yake yaƙini. Yana shakkan huɗu ne ko uku, to yaƙininsa shine uku, sai ya bar huɗu ɗin sai ya kawo raka'a na uku na huɗu ɗin, ma'ana ya jefar da shakkansa. Wa salla ma shakka fihi, ya kawo abin da ya shakka. Wa ta bi rabi'atin, in raka'a uku ne yake shakka ko huɗu, sai ya kawo na huɗu ɗin. Wa sajada ba'da salamihi, sai yi sujada bayan ya yi sallama. Akwai hadithin Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla thalathan am arba'a falyutrihu ash-shakk walyabni ala mastayqana thumma yasjudu sajadataini qabla an yusallam. Fa in kana salla khamsan shafa'na lahu salatuhu, wa in kana salla tamaman li arba kanat targhiman lish-shaytan. An gane ko? Abi Sa'idin al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku yayi shakka a cikin sallansa, falam yadri kam salla, bai san raka'a nawa ya sallata ba. An gane ko? Yana shakka thalathan am arba'an, raka'a uku yayi ko raka'a huɗu, to me zai? Falyutrihi shakk, to ya jefar da shakkan, wal yabni ala mastayqana, sai ya gina sallansa akan abin da yayi yaqini. Shine muka ce in yana shakka uku yayi ko huɗu, ya dawo baya ce uku yayi, ya jefar da wanda yake shakka ne. An gane ko? Thumma yasjudu sajadataini, sa'an nan yayi sujada guda biyu kafin yayi sallama. To idan ya kasance raka'a biyar ne yayi, daman huɗu ne yayi amma yana shakka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salla khamsan, ya sallaci raka'a biyar, to ya zama masa kaman shafa'i kenan, wato ga sallansa. Idan kuwa daman ukun ne yayi ya kawo na hudun, to shikenan ya kasance ya kunyata shaiɗan, ya kunya shaiɗan da yake kawo masa kokonto a cikin sallah. Allah ya sa mu gane. To malam ya ce wa man takallama sahiyan, wanda yake sallah sai yi magana yana mai rafkanuwa. Mutum ne yana sallah sai ya manta yana cikin sallah, sai aka kira shi ya amsa, ko kuma yi magana da wani yana cikin sallah, sai ya tuna cewa ah subhanallah, ai sallah nake yi, gashi na yi magana, to ya zai gyara sallansa? Malam ya ce sajada ba'da salami, yayi sujada bayan sallama. An gane ko? Akwai hadithin Zulyadain da kuma wanda ya yi magana akan matsala irin wannan. Ba an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Annabi ya yi magana ya ce asadaqa Zulyadain.
Shirin nasiha kenan wanda babban malam ya gabatar a nan tashar Farin Wata Shakallo, inda ya yi wato fanni na wato sallah a cikin shirin nasa na nasiha.
Yanzu kuma lokaci ne da za mu haɗa ku da hada-hadan kasuwanci daga jihar Katsina, inda suke zuwa su shiga cikin kasuwa su ɗauko mana hawa da saukan kayan masarufi. Bari mu leƙa mu ga yadda kasuwa ta kasance a jihar Katsina.
Masu kallon mu da sauraron mu na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin hada-hadar kasuwanci. Shiri ne da yake zagayawa cikin birnin Katsina da kewaye domin tattaunawa da 'yan kasuwa da ma masu siyan kayan abincin. Wanda ni Hauwa Sani Runka zan jagoranci shirin a yau. Sai ku biyo mu domin kallon yadda shirin zai kasance. Masu kallon da sauraron mu za su so su ji sunan ka da sana'arka.
Dai sunana Usman. Ina kasuwa a nan tsohuwar kasuwa. Ina sai da nama, ina sai da na shanu, ina sai da na rago. Kuma bayan haka ma idan mun tashi nan muna gasa.
Ya kake ganin farashin shanu da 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 kuma yanzu?
Gaskiya abubuwa sun sauya da yawa. Sakamakon yanzu nama za mu iya cewa ya linka kuɗin shi. Ba ma biyu ba, za mu iya cewa uku zuwa har ma zuwa huɗu.
Na'am. Ya kake ganin kamar kuɗin sanuwa da ya kuɗinta yake a da da kuma yanzu ya kuɗin sanuwa yake?
Gaskiya ya sauya sosai ma, ba a ma magana. Saboda a da da 500,000 ɗinka za ka iya zuwa ka sayi dabbobi har ma ka yi lodi a bisa mota. Amma idan ka je da 500,000 yanzu kasuwa ma kai ba wani abu ba ne ba. Sai dai maganar miliyoyi. Kin ga ko maganar rayuwa a ce ta canza, wannan ba a ma magana.
To nawa kake ganin kuɗin rago yake da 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 yanzu?
A da mai haihuwa za a iya zuwa da 20,000 ɗinka za ka iya sayan dabba ka yanka har a zo ma a gani. Amma wallahi yanzu ₦100,000 ka je ka siyo rago ka yanka, za dai a ce ka yanka kuma ka karya idon mutane sakamakon a ce ba kai ba. Amma farashi ya canza sosai gaskiya.
To nawa kilon nama yake da da kuma yanzu?
A ni a da gaskiya lokacin da na fara sai da nama ana saida shi ne ₦800. Amma a halin yanzu kin ga nama ga nan ₦5,500 muke sai da kilon shi. Kin ga ko nama ya lillinka. Za mu ma iya cewa kin ga a can baya na ma ce sau biyu ko sau uku, kin ga ko nama ya linka kuɗin shi zuwa biyar ma har ma wucewa ma za mu ce.
Amma ya kake ganin kilon nama na sanuwa zai kai nawa shi?
Eh, muna saida shi 5,500.
Shi kuma na rago fa?
Na rago muna saida shi 6,000 da ƙashi kenan. Tsoka kaɗai zalla muna saida shi 6,500.
Amma me kake ganin ya jawo wannan hauhawar farashi?
To, mu ba za mu iya cewa komi ba, amma mu dai a tunaninmu matsalolin duka suna daga gwamnati. Saboda sakamakon abin da ya kawo tsadar abubuwa, abin da yake ɗaya daga ciki, yana ɗaya daga cikin satar dabbobin jama'a da ake yi sun yi ƙaranci.
Na'am.
To kin ga ko su da dama duk inda abu ya ƙaranci dole tsada za ta shigo wuri.
Amma me yasa ka ce gwamnati na da hannu akan hauhawar farashi?
Da ta so za ta iya magance mu abun. Saboda abubuwa da yawa ga yana duk abin da ta so tana yi. Dan ɓarawo gwamnati idan ta so cikin 24 hours za ta iya lalata shi.
Kamar ta ya kenan?
Gwamnati ta abun gannan manyan ɓarayi ma balle ɓarawon dabba. Kin ga ko abun mu kawai sai dai mu ce abun ya riga ya fi ƙarfin mu, sai dai mu ce inna lillahi ko sai dai mu nemi sakayya. Amma dole za mu sa gwamnati cikin wannan abun ha.
To yanzu ya kake ganin kasuwancin da da na yanzu yanda yake tafiya?
A'a, gaskiya ba ɗaya ba. Samayya ma ta canza sosai.
Meye bambanci?
To a da idan ka zo ka yi kasuwa ka samu ₦1,000 za ka iya zuwa ka yi cefane ka yi hidimomin gidanka. Amma yanzu ka zo ka samu ₦5,000 ba ma lallai ta ishe ka cefanen gidanka ba, balle har ka yi wasu hidimomin ka yi tunanin ma ka aje.
Na'am.
Amma wanda Allah ya rufa asiri, amma alhamdulillah ko a haka ba wai fasa muka yi ba.
Ya kake ganin kamar yadda ake zuwa siyan nama da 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 yanzu?
Muna yi. A haba, ai ba a ma haɗa.
Da an fi zuwa siye ko yanzu?
Ke a da yanzu ba azahar ta wuce ba, amma dole ba yanda ta yanda za a yi ki zo kasuwan nan ki iske ba jama'a. To amma da safe ma yanzu za ki iya zuwa ki ƙirga waɗanda ke cikinta. Yanzu mutane suna ta abinci, nawa tiyan masara kika san take? Kin gani nan lokacin da na yi aure gidana ba abinci ba nama, amma yanzu fa naman nake saida amma lahiya lau zan sai abincin an samu ma wannan alhamdulillah ba ƙaramin arziki ba ne ba.
Wane kira za ka yi ga su kansu 'yan kasuwa?
A to, ɗan kasuwa matsala ba daga gare mu ba ne ba. Kawai dai sai dai mu roƙi gwamnati ta sassauta mu abin, ta sa mu hannu cikin lamarin. Saboda mu dai gaskiya muna kira ga gwamnati a diba mu, saboda a satin da ya wuce mun je kasuwa ma.
Mun je kasuwa cikin waɗanda muka tafi mun kai mu 10 haka, amma wanda ya so dabba bai wuce mutum uku sakamakon ta yi tsada. Saboda farashi da wancan satin da wannan namu ya ƙara yanzu a aƙalla yanzu ya ƙara 500. Kin ga ko a sati mai zuwa ma bamu san me zai faru ba. Kawai muna roƙon gwamnati ta yi mu adalci ta shiga mu lamarin.
Wace shawara za ka ba su kansu 'yan kasuwa?
To, mu yi haƙuri mu ƙara dagewa saboda yanzu da yawa ma wasu sun haƙura da kasuwa. Yanzu aƙalla cikin 100% waɗanda ke kasuwar da ba su wuce 25%. Sauran kawai sai dai mu ce ma sabbi ne wasu suka shigo. Su ma dan ba su saba da wancan kasuwancin na da ba, saboda duk wanda ke kasuwa a da yanzu ba lallai ya iya ta ba gaskiya.
Saboda
A to a da ka zo ka zuba naman naira 50,000 benci, za a ce eh wankin ya kai mai nama. Amma yanzu ka zuba naman 200,000, ba ma lallai kowa ya gan shi ba ma ya tunanin nama ake saida. Yanzu zai dai ga wankin ya ce eh ƙaramin ɗan kasuwa ne. Amma a da ka zuba 50,000 a bisa bencin ka, ka kai mahaucin da za a zo a kira ka a nuna ka. Sakamakon yanzu wasu ma jarin duk ba nasu ba ne ba, ana juye ne. In ga ko muna tare da ƙalubale ba ɗan ƙarami ba. Muna roƙon gwamnati ta agaza mu, sa mu hannu cikin lamarin nan. Mu dai gaskiya muna neman sauƙi.
Masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji sunanka da kuma sana'arka.
Sunana Almustapha, kuma sana'ata sana'ar kabeji. Insha Allah.
Da me da me kake saidawa?
To, abin da muke saida kabeji da yanke-yanke irin su tumatir, albasa, kukumba, karas, duk ga su nan komi da komi. In aka zo Allah ya yarda za a samu.
To kuna saida ƙwallo ko kamar dai yadda na ga wannan yankakken kaɗai ake saidawa?
Ok, to muna saida ƙwallo, amma sakamakon ya ɗan yi wuta sosai ne ga nan da muna yayyankawa iya yadda kake so ka yi amfani da shi muna ba da.
Ya kake ganin cinikayyar da da ta yanzu?
To, sabida Allah yanzu sai dai mu ce alhamdulillah, saboda kowa ya san cikin halin da ake ciki. Da dai ya yi kuɗi sosai ana sayan ƙwallon, to amma yanzu sakamakon mun ga abin ya yi wuta sosai shine muka ɗan ƙirƙiro da wani yankawa haka. Kaga iya yadda za ka yi amfani da shi sai ka saya.
A da kamar kana ganin ƙwallon kabeji za ta kai nawa?
Ai ya danganta saboda akwai ƙarami akwai babba.
Kamar babban zai kai nawa?
To babba kamar wanne nan ciki?
Kamar wani.
Kamar wannan?
Na'am.
Wannan a da ana iya saida shi 2,500.
A yanzu fa?
Yanzu 1,500 saboda yanzu kamar misali mu ce lokacin shi ne.
To ya kake ganin cinikayyar da da ta yanzu tana tafiya?
Da dai sai dai a hankali, amma yanzu da ana ɗan yayyankawa ana saidawa kaɗan kaɗan, duk yadda mutum ya zo yana iya samu ko ƙaƙare mutum yadda zai sa ga abinci ya ci bakin gwargwado. To alhamdulillah gaskiya ana ciniki ba laifi.
Kamar na nawa ake badawa, daga nawa yake farawa shi kabeji?
Ok, daga 50 abin da ya sama.
To me kake gani yana jawo hawan farashi?
To gaskiya mu dai abin da muke tunani hawan farashi mai ne. Mu dai a iya fahimtar mu kenan gaskiya. Don ko yau da aka ƙara min kuɗin mota gaskiya na girgiza sosai.
To wane kira za ka yi ga su kansu 'yan kasuwa?
'Yan kasuwan mu dai sai dai mu ce masu ko mu ce mamu gaba ɗaya mu ji tsoron Allah. Gaba ɗaya don kowa yana da laifi gaskiya. Sai dai mu ji tsoron Allah kowa ya gyara.
To wace shawara za ka ba 'yan kasuwa?
To shawarar da zan ba 'yan kasuwa ita ce kowa dai ya ji tsoron Allah, a sassauta farashi bakin gwargwado. Mai saye ya samu sauƙi, kai ma mai saidawa ka samu sauƙi.
Kira za ka yi ga ita kanta uwar gayyar gwamnati?
To mai gayya mai aiki gwamnati kenan. To mu dai gwamnati abin da za mu ce, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya zaɓa abin da ya zama alkhairi. Gaskiya mu gwamnati to ai yadda ma zan misalta abin ne.
Wane kira za ka yi da ita kamar yanzu yadda ka ce da ka je siyan kabeji ya ƙara kuɗi sakamakon tashin man fetur kenan ko?
Eh, eh.
To wane kira za ka yi a kanta?
To kiran da za mu yi ma gwamnati shine dan Allah dan Annabi a sassauta mamu man nan a rage mai kuɗi. Saboda gaskiya mu mun yi Mun yi ƙastin sosai, duk wa'annan matsalolin mafi yawanci gaskiya na mai ne gaskiya.
Masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji sunanka.
Ni sunana Abdulrahman Abdulkadir Bobai.
A matsayinka na magidanci kuma ɗan ƙasa, ya kake ganin kayan masarufi, ya hauhawan su yake kamar da da yanzu?
To, yanayin rayuwa ga ta nan dai ana cikin shi. Na ɗaya dai in ce ma dai mu yanzu tun ana taya da langa ta kai gama ana jan ƙawahuwa. Saboda halin yanayin rayuwa, abubuwa komai sun bi sun hirgice ga su. Alhali yau da gobe sai Allah. Ita jarabawa ba inda Allah bai kawo bawa ita. Amma wannan ya kasance cewar akwai wani abu na sa ra'ayi na iya shugabanni. Saboda ai laihi ne, nauyi ne suka ɗora ma kansu, za su tafiyar da mu, za su taimake mu, za a yi wasu abubuwa wanda za a kyautata ma rayuwar mu, amma abin ya har yanzu dai babu wani canji akan al'amarin. Na Bahaushe na cewa mu muna ganin abin ƙwadda baya ma da yanzu.
Kamar shekara 1 zuwa 2 da suka wuce, ya kake siyan masara?
In kika ce haka na misali shekara kamar adadi shekara adadin baya sosai ko dai irin 2 zuwa 3 ne haka misali, ko irin zuwa 4 ko 5 haka misali, ko har zuwa 7 ko 8 ne, ba san adadin iya shekarun da ke son ki bayani akan shi ba ne.
Shekara 1 zuwa 2 da suka gabata, ya kake ganin kayan masarufi kuɗinsu idan kuka je siya a matsayinka na magidanci?
Gaskiya al'amari a bayan nan ɓangaren shekara 1 zuwa 2 ma dai a bashi bakin nan, tsakani da Allah yanzu abin ma dai kusan in ce ya ma dai ida tirewa. In ana cewa ana kukan targaɗe sai ga karaya ta samu, saboda idan ka je neman wani abun yau ka saye shi, in an jima kaɗan sai ka tai da extra kuɗi wanda za ka cika kuma a baka abin da kake so.
Na'am.
Saboda abin da ya riga ya zama abin da ya zama ne. Idan canza ba to canji ɓangaren muke nufi kamar sauƙin abin koko sassa.
Farashin yana canjawa. Kamar gero, masara da sauƙinsu yanzu an fi samun sauƙi ne ko da aka fi samun sauƙi?
To ya danganta da kowa da yake tsarin tafiya da gidan shi. Ni dai yanzu ina iya cewa tsakani da Allah babu wani canji wanda na samu akan shi wanda zan samu sauƙi, sai ma dai ƙara tsawwala abin da ya gaba. Saboda ina iya so gero misali rabin tiya in zo a dafa shi gidana zan ci in ƙoshi, kila har ma da daddare, kila har ma da safe ya rage. Saboda to amma saboda hali yanayin rayuwar yanzu abubuwa sun zama abin da suka zama yanzu kwata-kwata ma wannan geron da ake magana rabin tiya yanzu bai je nan inda aka dafa shi nan ake cinye shi.
Amma me kake ganin yana jawo haka?
Ba abin da ke ƙara jawo shi tsakani da Allah yawan dai tuntunu da sauransu. Akwai ɓangaren rashin zaman lafiya yana ɗaya da wannan. Na biyu kuma mutane suna bilibin da cewar su shugabanni misali ba sa laifi akan haka, sai mu talakawa muke aiwatar da laifuka kala-kala, shi yasa ake samun wa'annan matsaloli.
Amma kana ganin me yake jawo hauhawar kayan farashi?
To ni abin da na fahimta ko a fahimta ta, tunda ba ra'ayin kowa da iri nawa ne ba, ba komai ya ƙara hassasa wannan tafiyar ba ya subsidy na mai da aka fidda tun daga wannan lokacin da kuma yanayin tsari na tsawwala ma tax na abubuwa shigowa da sauransu da na haraji da sauransu. Ni a ra'ayina nan zan faɗi cewar kamar shi ya hassasa wannan matsalar, ba komai ba ne ba.
Wane kira za ka yi ga 'yan kasuwa?
To su ma su ji tsoron Allah, saboda akwai abin da zan zo in saya yanzu ₦1,000, idan na koma kaɗan na je in dawo sai a ce ma ai ya ƙara ₦100 ko ya ƙara 50. Su ma da laifuka irin nasu. To amma idan kai ta wani wuri kuma ka ga laifinsu, to kuma kai ma ka dawo ka dubi naka misali. Saboda wani abu ne gwamnati ta tsawwala ma ɓangaren abinci, mai, komi haraji, komi an riga an tsawwala. Ni kuma ɓangaren 'yan kasuwa ne, ba na so abu ₦100 in zo in saida shi ₦90 ko 80. Dan ina so a zanna lafiya ko kuma da ina son in kyautata ma al'ummar da ke tare da ni.
Wane kira za ka yi ga ita kanta gwamnati?
To gaskiya su ji tsoron Allah, saboda na rantse da Allah abin da muke tunani a rayuwa ba ka yanke ma bawa hukunci tsakanin shi da Ubangijin shi. Amma lallai akwai matsala ba ƴar ƙarama ba. Me matsalar zan ce akwai ba ƴar ƙarama ba? Duk wanda ka ɗauki nauyin shi ka ce yau zo mu tai wannan, ni ne raga maka akan abin da zan taimaka ma, abin da zaka ci ka same shi da sauƙi da ruwan sha da sauransu da wuta, duk wasu abubuwa dai na rayuwa duk ga su nan dai. Ina iya cewa kamar su ma suna ɗaya daga cikin abubuwa na tafiyar da rayuwa. To insha Allahu Allah shi mana magani, kuma Allah ya juyo da hankalin shugabanni su san me suke yi a rayuwa. Dan tsakani da Allah abin ya kai ga ma cewar mu kamar ma ba kowa a kujeru, to amma dai ba a faɗin haka ne.
Allah shi mana magani.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin hada-hadar kasuwanci, inda muka tattauna da 'yan kasuwa da kuma masu siyan kayan abincin, wanda gidan talabijin na Farin Wata Shakallo ya ɗauki nauyin kawo muku. Suna na Hawa Usani Runka ke cewa ku biyo mu idan Allah ya kai mu wani mako mai zuwa. Bisalam.
Shirin hada-hadar kasuwanci kenan wanda muka karɓo daga jihar Katsina, inda suka shiga kasuwanni suka jiyo mana hawa da sauka na kayayyakin masarufi, musamman a daidai wannan lokaci.
Kuma da wannan za mu kawo ƙarshen shirin Barka da Safiya, sai kuma goben Allah ya yi za mu zo muku da wasu sababbin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi, wato ranar Litinin kenan. Amma dai akwai wasu Barka da Safiya da su zo muku rana wato Asabar da Lahadi daga garin Kano, sai kuma mu kuma ranar Litinin in Allah ya yi za mu kawo muku wasu sababbin shirye-shirye. A madadin dukkanin abokan aikin da suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Ibrahim da Nura da suka ɗauki wannan shirin, ni Aisha Salisu Muhammad da na shirya na gabatar tare da abokin aiki
Shehu Muhammad Saminu barka da Juma'a.
muke ce muku